Da sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. So har yanzu dai muna nan akan wayar da kai akan cututtuka da larurori da suke damun al'umma. A yau kar a ga malam ya matsa game da masu matsalar HIV da wayar da kai, muna ta da'awar cewa ku cire damuwa, ku daina sa damuwa. Domin wannan ciwo mun gaya muku kashi 100 kashi 90 damuwa ne, ku ɗauka cewa ƙaddara ce kuma akwai mafita, Allah yana ba da mafita. So har yanzu yau na zo da wani babban al'amari kan cewa lallai ana iya aure tsakanin mai HIV da mara HIV. Za ka iya auren wacce take da HIV ko kuma za ki auri wanda yake da HIV. Don haka HIV bai kamata ya saboda mutum yana da HIV ku dinga ƙyamatan shi ko ku ce ba za ku aure shi ba. Akwai matakai, ba lallai ba a'a traditional nake nufi, a'a akwai matakai a zamanance. Wannan maganar da nake gaya muku, ku tambayi likitocin da suke tare da ku ko nan kusa da ku, ku ji cewa irin matakan da ake ɗauka. Yanzu zamani ya kai akwai allura da za a yi maka ta wata 6, ko wacce idan mace tana da HIV idan kai wannan allurar ba za ka ɗauka ba. Duk mu'amalar da za ku yi kuma za ku haifi yara kuma marasa shi, akwai matakan da ake ɗauka. So don haka ina ƙarfafa muku gwiwa cewa in kun je gwaji ka tabbatar da nutsuwar wacce kake nema ko kin tabbatar da shi mutumin kirki ne ya cancanta, to kada dan an ce yana da HIV, a'a, ku nemi mafita a wajen Allah. Sannan ba lallai ba ne ka kamu ko ɗan da kake. Duk da wannan maganar na san wasu za su ji haushi na ko za su ce malam ya saki layi, a'a, magana ne na ilimi, amma ku tuntuɓi likitocin da kuke tare da su. Haka kuma akwai mataki da ciwon zai kai ka zama viral load ɗin ya yi zama zero viral load, untransmittable, ba za ka iya ba da ta ba, ba za ta yaɗu ba muddin kana kan magani na tsari na magungunan asibiti. Shi yasa nake da in kuna shan magani ku ci gaba da shan magani. Sannan kuna neman magani ma haka za ku iya neman magani, ana iya warkewa. Wannan shine abin da nake so in jaddada cewa a taƙaice za ku iya auren masu HIV kuma a haihu kuma a zauna. Akwai kuma wasu za ka ga suna da shi, wayanda suke tare da su mazan su ba su da shi. Don haka HIV ku daina ƙyamatan masu wannan ciwo, akwai matakai da ya kamata a ɗauka insha Allahu, ko mace ko namiji. Kuma haka traditionally akwai tsarin method ɗin da za ka bi wajen idan mutum partner ɗinka na da HIV, akwai abubuwan da za ka yi amfani da su ba za ka kamu ba orally, wanda za ka yi amfani da su a ta baki da sauransu. Lallai a HIV ana iya warkewa, muna da'awa akan haka kuma muna ba da shawarwari ga masu wannan ciwo. Don haka ku cire wa kanku damuwa, kar wani ya zo ya ɗaga muku hankali. Ciwon ku ba ciwon mutuwa ba ne, sai dai in ku kuka kashe kanku. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku iya ɗaukar namban mu akan profile ɗinmu ko kuma ku kiraye mu ta WhatsApp number. Da Allah a yi haƙuri masu kiran mu cikin dare da sauransu, mun fi so ku dinga yi mana magana ta WhatsApp saboda ayyukan suna da yawa, don in ka kira layi ya yi yawa. 0706275 214 number na kenan, 070625270. Wannan ita ce number WhatsApp number mu da za ku same mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.